أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fassarar sari na mafarki da fatawoyi na addinin Musulunci, a kamar yadda aka saba, a yau ma ana tare da mu a cikin fassarar wani mafarki da muka tsara za mu gabatar a yau insha Allahu, a fassarar mafarkin a Suratul Anfal. Alhamdulillahi, ‘yan uwa masu bibiyar mu, wannan mafarki mafarki ne wanda yake cike da alkhairi kuma yake cike da jin daɗi da farin ciki. Ita Suratul Anfal, idan an ganta a mafarki ko an ga ana karanta ta ko an ga ana saurarar karanta ta, me hakan yake nufi? To alhamdulillahi, ita Suratul Anfal, idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta ta ko ana karanta masa ko kuma dai ya buɗe ta a cikin Alƙur'ani, to mafarkin Suratul Anfal yana nuni zuwa ga samun nasara da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana, idan har ya zama kaga kana karanta Suratul Anfal a mafarki, to wannan alhamdulillahi abin farin ciki ne gare ka. Mafarkin yana nuna akwai wani abu da ka sa wa gaba kake son ka yi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. Ko kuma akwai wani abu da kake ka yunƙura kake son ka yi ko kake so ka isa zuwa gare shi, to wannan ana nuna maka in Allah ya yarda, alhamdulillahi, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala zai baka yadda kake so, za ka samu nasara kan wannan abu da kake nema ko kake son ka yi. A gaba ta biyu da Suratul Anfal ta ƙunsa shine, idan har mutum ya yi mafarkinta, shi abin da ya sa da farko aka ce Suratul Anfal tana bayanin nasara ne da taimakon Allah, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikinta na irin nasarar da musulmai suka yi a yaƙin Badar. So wannan nasarar da suka yi shine abin da ya sa ita in an ga surar da bayanin da take yi yake nuna zuwa ga nasara da ci gaba da taimakon Allah da za a samu. Gaba ta biyu shine ƙaruwar ƙarfin addini. In har mutum ya yi mafarkin Suratul Anfal, jama'a da dama sun haɗu suna karanta Suratul Anfal a yankinsu, to a wannan yanki addini zai yi ƙarfi. In ma gari guda ne suka taru suke karanta Suratul Anfal, to addini zai yi ƙarfi a wannan yankin. In kuma mutum shine ma ya zauna yake karanta Suratul Anfal, to zai samu ƙarfin addini, zai samu kyakkyawar biyayya ga koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi mafarkin Suratul Anfal idan an yi shi yana nuni zuwa ga addini zai yi ƙarfi insha Allahu. Gaba ta uku daga mafarkin Suratul Anfal shine tana nuni zuwa ga arziki da rabo na halal. Saboda idan ba a manta ba, shi ta kanta Al'anfal ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: "Yas'alunaka anil anfal, qulil anfalu lillahi war rasul." Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin yadda za a raba ganima, to kuma kanta ganima ɗin ai wata samuwa ce da ake yi ta yaƙi. Bayan an gama yaƙi ana wata samuwa, ita ake kira ganima. To Al'anfalu ɗin tana nufin ganima ne. Don haka duk lokacin da aka ce mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul Anfal ko ana karanta masa ko an buɗo ta, to yana nuni da zuwa ga arziki da zai samu, kuma yana nuni zuwa ga dukiya da za ta zo masa ta hanyar halal insha Allahu. Wannan shine, don haka duk wanda ya mafarkin Suratul Anfal sai ya dage da addu'a, abin alheri, abin arziki, abin ci gaba Ya sami zai same shi, domin arzikinsa zai ƙaru, sannan kuma ta hanya ne ta halal, ba ta hanyar da ake gudunta ba. Abu na huɗu, wato gaba na huɗu kenan daga fassarar mafarkin Suratul Anfal, shine tana nuni zuwa ga karanta ta yana nufin adalci da rabo na gaskiya. Ma'ana idan har mutum yana wani kes ya faru da shi a wani guri, to Allah subhanahu in ya ga yana karanta Suratul Anfal da kansa, to Allah subhanahu wata'ala zai nufi za a yi masa hukunci na adalci. In ma misali wani dukiya ne aka ba su ko kuma gado aka bar musu, sai ya ga gashi yana karanta Suratul Anfal, to wannan karanta ta yana nuni zuwa ga za a yi musu rabo na gaskiya, za a yi musu rabo na tsakani da Allah, za a yi rabo mai kyau wanda babu ha'inci, babu cuta a cikinsa. Don haka idan har mutum a wani iyalai ya tara, misali ya tara iyalai, sai kuma ya mafarkin gashi nan yana karanta Suratul Anfal, to wannan yana nuni zuwa ga in Allah ya taimake shi zai samu damar yin adalci a tsakanin iyalan. Ko misali mutumin da yana da mata sai ƙaro wata matar a cikinsu, to wannan yana nuni zuwa ga shi Allah zai taimake shi, zai sami damar yin adalci a cikin wannan iyalai nasa. Don haka ita mafarkin Suratul Anfal ga wasu masu yanayoyi irin na buƙatar yin a yi musu adalci, ko suna buƙatar ana buƙatar su yi adalci, in sun ga suna karanta Suratul Anfal to za su samu damar yin adalci ko za a samu damar yi musu adalci. Haka alƙali idan har ya gan shi ko sarki ko wani yana karanta Suratul Anfal, to in Allah ya yarda ana nuna masa zai samu damar yin adalci ne akan al'ummarsa, ko kuma al'ummar za su so shi saboda adalcinsa. Wannan shine. A gaba ta biyar daga fassarar mafarkin Suratul Anfal shine ga wanda yake cikin damuwa, to Suratul Anfal karanta ta yana nuni zuwa ga yayewar wannan damuwa da mutum yake cikinta ne. Duk mutumin in yana cikin wata damuwa ko kunci ko wata matsala, to wannan mafarkin Suratul Anfal yana nuni zuwa ga yayewar damuwar nan da yake ciki, yana nuni zuwa ga ɗaukewar matsalar da yake fuskanta, yana nuni zuwa ga idan misali damuwar ta abinci ce, Allah zai hore masa. In kuma damuwar ta abin rayuwa ne, kuɗi ko gidan zama ko wani abu, sai yake cikin damuwa, to dai Allah subhanahu wata'ala yana nuna masa zai samu wadatuwar wannan abu da yake buƙata, damuwarsa za ta yaye in yayi mafarkin yana karanta Suratul Anfal. Wannan shine iya abin da za mu faɗa akan fassarar wannan mafarki na wannan sura mai tarin albarka, wanda alhamdulillahi a ita sura ce wanda take cikin Alƙur'ani mai girma, wanda take jikin Suratul A'raf. To wannan Suratul Anfal ita na jikin Suratul A'raf. To wannan ita ce sura da muka fassara a yanzu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu yafe mana. Kada ku manta da yi mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam, domin rahmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta shafe mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.